Misbah, Episode 5, Episode na 5. Ta yi masa dariya, Dini kenan, ba za a samu ba insha Allahu, komai zai tafi daidai, ba kai kaɗai ke son Farida ba, ni ma ina son ta. Murmushi ya yi ya sunkuyar da kai ya fita, zuciyarsa cike da murna. Tun fitarsa mama ta shiga cikin damuwa da maganar zuci, ta san dole akwai rigima tsakanin Dini da mahaifinsa. Nan ta ci gaba da addu'ar Allah ya kawo abin cikin sauƙi, amin. Daga Dini har mahaifiyarsa sun kasance cikin zulumi da tunanin mai zai faru har dawowar mahaifinsa. Jin dawowar mahaifin nasa ya sa ya ji bugun zuciyarsa ya ƙaru, ya dinga safa da marwa a tsakar ɗakinsa. Bai yi yunƙurin fita ba, yana jira har sai an buƙaci ya je. Yadda Dini ke cikin tunani da fargaba, haka Farida ma ta kasance, tana sauraron wayar Dini. Ba Alhaji Umar, wato mahaifin Dini, ya gama duk wani abu da ya saba na al'adarsa in ya dawo, yana zaune a falonsa, Hajiya Aisha ta same shi da maganar Dini. "Alhaji, magana za mu yi," ta faɗa tana kallonsa. Hakan ya sa ya juyo ya mai da kallonsa gare ta tare da tattara hankalinsa a kanta. Ya ce, "Wace irin magana kuwa?" Ta gyara zama ta ce, "Ni ka taɓa sanin soyayyar Dini da Farida kuwa?" Ya kalle ta. "Ban gane ba, Dini da Farida?" Ta girgiza kai, ƙwarai. Nan ta ba shi labarin soyayyarsu da shaƙuwarsu, ta ƙara da cewa yanzu lokaci ya yi da mahaifin Farida ke son aurar da ita tare da ‘yan uwanta, kamar yadda ka sani shi yaransa na gama secondary school yake aurar da su. Farida ko ba ta da wani saurayin da ya wuce Dini, don haka ta yi masa magana ya fito ya tura iyayensa a sanda maganar neman aurenta. Shi ne ya yi min magana ya ce in faɗa maka. Sai Alhaji ya kalle ta cike da mamaki ya ce, "Haba Hajiya, ya kike irin wannan magana kamar wata ƙaramar yarinya? In su yara ne ke ma sai ki zama yarinya ki biye musu? Dini har guda nawa yake da za a yi magana aurensa, yaron da karatu ma ba inda ya je, yaron da bai san ciwon kansa ba shi ne za a nemar wa aure? Ɗan uwansa ma yaushe aka yi magana aurensa, wanda ya girme masa da komai balle shi. Da maganar Shamsu ma kika yi min sai in saurare ki, amma Dini ai ko ina da ya ban aura wa yaro irin Dini. Yaron da ya ƙi karatu ya kasa mai da hankali akan rayuwarsa ya san me yake. Shekarun Dini nawa ne wai kike magana aurensa? Shekarunsa 21, yaro ne da bai san ciwon kansa ba, balle ha a ɗora masa na wata." Can kuwa suka ji an ce, "Baba, addini ya hana ɗan shekara 21 aure ne." Muryar Dini suka je tsaye daga ƙofa. Ya ƙaraso cikin falon hankalinsa tashi. In akwai abin da ke ɗagawa Dini hankali bai wuce a ce zai rasa Farida ba. Sai ya durƙusa gaban mahaifinsa, idanunsa jajir, hankalinsa baya jikinsa, ya ce, "Baba, addini bai hana ni aure ba, asali ma addini ya halatta min yin aure a wannan lokacin. Baba, addini bai hana ni aure ba, asali ma addini ya halatta min yin aure a wannan lokacin. Baba, addini bai ce don baka ci jarabawan makarantar duniya ta boko ba kar ka yi aure. Addini bai ce dole sai kana da gida da mota da abun duniya sannan ka yi aure ba. Baba, ka kafa min hujja da addini ba da abun duniya ba." "To ina za ka ajiye matar, da me kuma za ka ciyar da matar?" Mahaifin ya jefa masa tambaya fuska ɗaure, saboda ko da wasa bai shirya yi wa Dini aure yanzu ba. Dini ya kalle shi, "Baba, ina da mahaifina, ina da arzikin da zai iya riƙe ni da ni da matata har zuwa lokacin da zan gina kaina, in ci gaba da riƙe kaina da matata har da kuma iyayena da sauran ‘yan uwana. Baba, ba zama zan yi kai ta ciyar da ni kana riƙe ni ba, zan tashi in nema, zan yi karatun, komai zan yi don in kafa kaina. Baba, ka taimaka min matsayinka na mahaifina, ka dafa min. Baba, ni ɗan gatanka ne, Baba, na roƙe ka don Allah ka yi min wannan gatan ka aura min Farida. Baba, ba na so in rasa Farida.
Baba, idan na rasa Farida na rasa komai. Baba, Farida mace ce ta gari, yarinya ce kamila mai natsuwa da addini, mace ce da nake yi wa ‘ya'yana kwaɗayin samun uwa kamata. Na jima ina gina soyayyata da rayuwar da zan yi da Farida. Baba, ba ni da wata rayuwa in har ka rusa min wannan rayuwa, na rasa ta. Tausayinsa ya kama Hajiya, don haka ita ma ta sa baki tana taya Dini roƙonsa. Alhaji jiransa na ɓaci, sai dai fa Dini ya yi abin da zai yi, amma bai isa ya ce zai yi aure yanzu ba. Hasali ma, ya ɗauki abin nasa a yarinta, don haka ya miƙe ya bar musu falon, ransa ɓace ba tare da ya ce musu ƙala ba. Sai dai hakan ya tabbatar musu da cewa ba zai yi wa Dini abin da yake so ba. Lokuta da dama daga yanayinsa suke gane i ko a'a ɗinsa. Hakan ya ƙara rikita Dini, ya bi shi yana roƙonsa. Ransa na matuƙar ƙaunar Dini, komai zai masa, amma fa banda magana aure, yana ɗan ƙaraminsa. Ba shi da wani dalilin da zai sa ki aura wa Dini Farida, sai dan kawai ba yanzu ba ne lokacin da Dini ya kamata ya aure. Don haka ya kau da kai gare su ya yi tafiyarsa. To, ɓangaren sai ya nufa ba tare da damuwa da halin da Dini yake ba, don ya san yarinta ke damunsa, rashin sanin ciwon kansa ne ya ce zai yi aure yanzu. Dini ya kasance cikin halin ɗimuwa da matuƙar tashin hankali. Lokaci guda ya dinga jin duniyarsa ta juye sama da ƙasa. Rayuwa ba Farida wani abu ne da bai taɓa tunani ba, don haka da sake ganinsa cikin tashin hankali ya sa mama ita ma hankalinta ya matuƙar tashi. Ta hau lallashi da bashi baki cewa za ta ci gaba da lallaɓa mahaifinsa har ya amince. Da ƙyar ta samu ya saurare ta, saboda idonsa ya rufe bai san ma me yake faɗi ba. To, a wannan dare Dini kwanan tashin hankali da baƙin ciki tare da tsoron rasa Farida a rayuwarsa. A duk lokacin da ya tuna cewa zai iya rasa Farida in har mahaifinsa bai amince masa ba, sai ji ya tsinci kansa cikin gigita da ɗimauta. Haka ya kwana da abin a ransa, ya kuma tashi da shi, yayin da Hajiya ta kwana magana ɗaya da mahaifinsa tana nuna masa tsakanin Dini da Farida in an raba su ba ƙaramin illata rayuwarsu za a yi ba, amma fir Alhaji ya kafe ba wanda ya isa ya canza masa ra'ayi. Washe gari haka suka tashi gidan cikin rashin kwanciyar hankali. Tun da sassafe Farida ta bugo wa Dini waya, daga jin muryarsa ta san ba lafiya ba. Hankalinta ya mummunan tashi, kawai sai ta fashe masa da kuka. Murya tana rawa ta ce, "Dini, ya za mu yi, dama abin da nake ta tsoro kenan kullum, ka san babanka ba zai yarda ba, haka abana ba mai canza masa ra'ayi, ba zai taɓa bari na in zauna in jira ka ba, haɗa ni aure zai yi da kowaye." Cikin murya mai rauni da matuƙar tashin hankali ya ce, "Saurare ni Farida, ba ki da miji sai ni insha Allah. Allah ne ya haɗa mu, ba mai raba mu, in ma babu ya ƙi, to ni zan je in samu yayan babana, baffa na zai ɗaura mana aure, ba dai abbanki zai aura min ke ba? Abbanki zai aura min ke in har na turo waliyi na zai ɗaura mana aure. An jima kaɗan zan fita, zan wuce Gombe, zan je in samu baffana. Kafin in wuce ina son ganin ki, ki fito ƙofar gida mu haɗu." Nan ta amsa masa da to, ta ajiye wayar. Bai ɓata lokaci ba ya wanka ya kintsa, ko karyawa bai tsaya yi ba, ya ce wa mami shi ya fita, ko kallon mahaifinsa bai yi ba balle ya gaishe shi. Tsawa daka masa tare da kiran sunansa, "Kai!" Cak Dini ya tsaya, sai dai ko juyowa bai yi ba balle ne ya zuwa inda yake. Alhaji ya ce, "Ban haifi ɗan da gari zai waye yana kallo na ya wuce bai gaishe ni ba, ba ka isa ba." To jan hakan ya sa Dini ya juyo ya kalle shi fuska ba walwala ya ce, "Ina kwana baba, da fatan ka wayi gari lafiya." Bai saurari amsar mahaifin nasa ba ya fita, mahaifin nasa ya bi shi da kallo. Bai yi mamakin hakan ba saboda ya san halin Dini, sai dai fa duk abin da zai yi ba zai yi aure yanzu ba da bai san ciwon kansa ba, ya yi haukarsa ya gama.
Ina ƙaunar ka ɗana, shi yasa nake son yi wa rayuwarka gata, kafin in kai ga yi maka aure sai na maida ka mutum sosai, mace kuwa za ka samu kowace iri kake so a rayuwa. Mahaifiyar Dini ce ta shigo tare da matsowa inda yake, ta katse masa tunani da faɗin, Alhaji, ba za ka sake duba magana ta ba, ka auna irin soyayya da yaran nan ke yi wa juna, kar fa ka illata rayuwarsu saboda wani dalili naka na daban. Sannan yarinyar nan ya kake so ta yi, dukkan tsawon rayuwarta ba ta da wani saurayin da take saurare in ba Dini ba. Kana so a ce Dini ya yaudare ta ya raba ta da wasu maza shi kuma ya ƙi aurenta? Ya ɗago ido ya kalle ta ya ce, in ba za ki gaji da maganan nan ba, ni ma ba zan gaji da faɗa miki a'a ba, saboda ba zan bi miki in ɓata rayuwar ɗana ba. In shi ba shi da hankali ya kamata ke kina da shi. Alhaji, a duba yarinyan nan, ita kuma meye laifinta don taso ɗanmu, jininmu, sai mu hukunta ta a kan shi, so kake mahaifinta ya haɗa ta da duk wanda ya samu? Farida kamar ɗiyanmu ce, ba za mu so ta shiga gidan wani can da bata san halinsa ba.